Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin musuluncin nan na garin Yola, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abul Fatahi da ke garin Yola, ya sake fitowa ya baje Dr. Idris Dutsen Tanshi da masu goya masa baya akan maganar ba sa son neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ce, wanda wannan ce ta sa aka ɗaure Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ta kai ga shugabannin Izala da gwamnan jihar Adamawa sun je sun kai masa ɗauki, sun nemi taimakon daga gwamnatin jihar Bauchi ta sake shi, wanda har izuwa yanzu suna ci gaba da tabbatar da cewa lallai ba a neman taimakon manzon Allah. Insha Allahu za mu haɗa ku da babban malamin addinin musuluncin nan ya aji yacca ya baje Dr. Idris Dutsen Tanshi da magoya bayansa akan haka, wanda ya yi karatu mai taken tauhidin na gaskiya ya yi gabas, tauhidin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi yamma. A kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunda kadiyan nan ya faru muke so mu yi karatu bayani ɗan kaɗan, sai ba mu samu dama ba. To yanzu ko da na minti 5 ne mu warware wa mutane al'amarin da Idris Abdulaziz ya yi ba maganar tauhidi ba ne. Shi yasa na ce za mu sa taken tauhidi ya yi gabar, su kuma sun yi yamma. Dan abin da ya wakana, aka zo aka nemi taimakon gwamnanmu na jihar Adamawa. Kuma abin mamaki din shi kuma dama me ya ce bai ya so taimakon ko na annabi ne cikin abin da Allah shi kadai zai yi. In ka shiga masifa, wa zai fitar da kai? Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su a ilahun ma Allah. Ba su jawa manzon Allah wannan ayan ba? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a jawa manzon Allah wannan ayan ba? Fa iza sta'anta fasta'in billah. Ba a jawa manzon Allah wannan ayan ba? Duk adam a ci mutuncin manzon Allah. To amma ƙarshe abin da shi da bakinsa ya faɗa shi nake so in haska mu. Da aka je a nan su shugabannin ƙungiyar Izala suka zo suka nemi taimakon gwamna, suka tafi Bauchi. Ka gane ko? Ashe za a yi a nemi taimakon kowa. Raina manzon Allah suka yi. Yanzu su shugabannin yan Izala ba sun je sun nemi taimakon gwamna ba? Ko ba shi aka yi ba? Wannan duka kuma shi ne shirkan ba? Fa iza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka ku bar Allah ya yi hukuncinsa. Sai suka tashi suka zo suka faɗi a gaban gwamna. Allah kadai ya san abin da suka gaya wa gwamna, har gwamna ya yarda ya shiga cikin sharo ba sharu. Ka gane ko? Don ban san alakan da yake tsakanin gwamnanmu da wannan kes ba. Dalili, babu wani gwamna da ya sa bakinsa a cikin kesin Abdul Jabbar. Ba wani gwamna, ba wani shugaban kasa ko wani mutum da ya sa bakinsa a cikin kesin Abdul Aziz. Saboda wannan abu ne idan ka kuskura ka je ka sa kanka a ciki, to za ka jawo kanka bala'i. Yanzu ba a ja mana bala'i ba. Yana dawowa da kwana ɗaya sai gari ya warke da bala'i da masifa. Ka gane ko? A fasa nan, a fasa can, a fasa rumbun wannan. Malam, annabi a ce ba a neman taimakonsa, kai ka tashi ka je nema wanda mutumin taimako, akwai aikin hankali? Your Excellency, ka tuba. Your Excellency, ka tuba. Wannan abun ba daidai ba ne. Kuma Allah yana son ka, shi yasa kana dawowa sai Allah ya jarrabe ka. Kasar ka ta ɗauki wuta, washe gari sai gashi na kasuwar Yola tana ci da wuta. Duk cikin bayan an dawo da ne ba. To Allah yakan yi wa bayinsa irin wannan dan su faɗaka. Idan Allah baya so ka da alheri, to za ka yi ta irin wannan abu sai a barka lafiya mai ya kara maka, kasan ka ya zauna lafiya.
Cewa istidraji, sai Allah ya maka kamun kwab ɗaya. To amma idan ka aikata wani abu, Allah ya jarrabe ka da wani abu a take a take, to kai maza ka sulale ka tuba. Mutumin ya buɗe baki ba ya ce ko taimakon manzon Allah bai yaso. A Your Excellency, a gurin da ba gurin zuwan ka ba ne. Wayannan kuma sun yaudare ka. Shi yasa ya kamata kuna da advisors na gefen yan izala da musulmai ba ruwana da yan ɗarika. Inda ka zauna da wasu daga cikin mutane ko da mutane musulun kansu, wani zai gaya maka gaskiya, kar ka sa kanka cikin kesin nan. Da ka tashi an tashi an tafi, daga ƙarshe shi ma ɗin an tsira a wajensa.
Ba tsira ba.
Ya yaye musu zani a kasuwa.
Ce Allah ya isa.
Ya tona ma wani asiri ma daban, cewa ma in ka zo ne dan na yaki Binani, ya ce to kai a banza.
Binani.
Ka gane ko? Kuma ni kaina nina ta tunanin wai me dalilin da gwamnan mu zai tashi ya je ya sa kansa cikin wannan kesin, na rasa dalili. Sai da shi Dr. Jakin ya faɗa, sai na ce to a shi ba fata sami ya banza. Wallahi sai hankali na ya dawo wajen, na ce to in dai ba wannan ba babu wani alaka. Kaga su kuma wayancan da yake munafukai ne zai su fada ai Your Excellency, mutumin nan yayi ta ƙoƙari akan ka, yayi ta campaign akan cewa mace mazana, kaga ya kamata, kaga hankalinsa zai koma. Ko baka fahimci zancen ba? To ni da a rayuwa na kaf na tuna ba wani dalilin da mai girma gwamna zai tashi ya tafi ya sa kansa kesin nan in ba wannan din ba. Kun fahimci zancen? Sannan su izala sai ce musu to kai kun ɗauka ni wawa ne? Da safe ku yaye mun zani a kasuwa, yanzu da daddare ku ce za ku samu kaya a ɗaki. Ya ce duk wanda ya samu baki ma a kesin nan Allah ya isa. To kun san inda Allah zai kama shi, shi kuma tofin dawa ma shi ne abin da na zaɓin yanzu ne next in gurin zan faɗo. Shi yasa na ce tauhidi ya yi gabar, Dr. Jaki ya yi yamma. Da ya tashi sai ya ce musu kun san dalilin da ya ce na ce ba na son taimakonsu? Ashe abu almajiran masu sani. Sai suka ce gori. Ya ce yawwa.
Ba tauhidi ba ne.
Ba magana tauhidi ba ne. Ku kuma yi karatu, ku in kuna sauraron karatu ba ku fahimta al'amari. Ba fahimta ce ko? Ka gane ko ba? Shi yasa Allah ke cewa a ulul albab inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Akwai zancen ko? Yace ba kun manta da kadiyar Pantami? Nace in ka zo belin dina ne ba na so ka yi mun beli dan ka zo kar ka gode. Ce a'a, shi ma ba daga gajin aiko sa akai. Yace to in haka ne ya yarda. Da aka cire shi, ya ce duk da wani da na zunguri Pantami sai da almajiransa suka goranta mu. Yanzu mutumin da yana jin tsoron gori, ina ma ya haɗu da addini?
Babu.
Muminai wala ya hahuna laumata la'i. Su muminai ba sa jin tsoron zargin mai zargi, kushen mai zargi, gorin mai gori. In za ka yi abunka dan Allah, ka yi shi dan Allah. Ni na ɗauka zai ce ni da nace iyaka na abudu wa iyaka na sa'inu, ku taso daga Yola ku zo, ba na buƙata, ku banni da Allah. Ni na ɗauka haka zai ce. Amma kawai ashe wato wallahi tallahi Allah ya nuna ayoyi da yawa a cikin tafiyar nan. Wallahi Malam Yusuf, ni na ɗauka Dr. Jaki zai ce ba na bukatan taimakon manzon Allah ba, ku za ku zo mu ku waye da Allah ku bani guri, yadda Annabi Ibrahim yayi da mala'iku iri iri suka kuka masa gudunmuwa, ya ce me ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wallahi na ɗauka haka zai ce. Ashe shi ba wai taimakon ne bai ya so ba, wai gori ne bai ya so. To yanzu wannan mutum nawa suka sauka daga jirginsa daga dawowarsa nan, mabiyansa ɗan izalar nawa suka sauko? Wasu jira suka yi daga kan mota, ba su bar motar ya sauka Ba su bari motar ya tsaya ba, jira suka yi.
Ba su bari ya tsaya ba.
Ka san ko moto yana gudu, in ka jira ka san dole sai ka gurguje aiko. To wasu bai su sai a motar ya sauka ba suka jira.
Suka ce wannan in muka bi shi, wallahi tallahi ba tasha ba, daji zai shiga da mu. Sai suka sauka.
Ai ya kama hanya ma.
Ya riga ya shiga, ai shi kam dajin ai. Kun fahimci zancen? Saboda haka to a nan zaka fahimci ba maganar tauhidi ba ne, kuma Allah yana ta tona asiri a cikin malaman. A cikin malaman, Your Excellency, idan ka duba ma a cikin malaman ɗan izala ɗin, a cikin kashi 100, kashi 50 sun tabbatar ba maganar tauhidi, karya ne kawai, cin mutunci ne ga manzon Allah. A cikinsu kashi 90 sun yadda a tauhidi ne, amma na an yi wa manzon Allah rashin ladabi.
Har da Balalau.
Har da shi Balalau da ya jagoranci tafiyar yana ciki. Kafin fahimci ta to kashi biyu ne ko uku masu cewa a'a, abin da ya yi daidai, ba maganar rashin cin mutunci, ba maganar cin mutunci, ba maganar wani abu, irin su Buruntu. Yanzu Allah bai kama Buruntu ba?
Ya kama shi.
Maganar da karatun da na yi a kansa bai tabbata ba, cewa ya yi ai Fir'auna ma yana ya yi adalci. Ina Fir'auna ya yi adalci? Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Kaji mata magana da qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace qala liman hawlahu ala tasifuna ji wannan. Yana tambaya ba waye rabbul alamin. Da ya ce masa shine ubangijin kaza, ya ce ala tasifuna ji wannan mutum. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Qala liman qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Yace wallahi tallahi wannan fa manzon da aka yi mahaukaci ne. Wannan zaka hada shi da kaura? Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Qala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka min al masjunin. In ka riki wani Allah ba ni ba, to zaka shiga cikin zirin wanda na kulle su a kurkuku. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin. Wa nadaynahu fa idha bayda lin-nazirin. Sai ya ce kai, ya ga mutane lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim. To shawara, shi fa shawara ne fa aka bashi, ce wayannan kaɗan fake su tukunan mu nemo maka wanda suka fi iya sihiri mu hada su ne. Ba ma shawararsa ba ne, shawarar wasu ne ba. Buruntu kawai a shekar rudun banza ne, ba ka da kishin annabi, kishin wani katon banza kake yi. Ina imani? To sai yake cewa saboda kayan abin da ya kamata a yi shine a hada shi da malamai. Sai ga Dr. Jakin da bakin sa yake cewa ku da safe da ku aka hada baki za a zauna da ni, yanzu kuma ku ce za ku kawo gudumawa. Kaga ai da farkon fari ma ba maganar kesin dan sanda, ba maganar kesin kotu, ba maganar gwamna a ciki. A an ce a tara malamai ne a yi masa tise. A cikin duk malaman Bauchi duk sun yarda. Daga baya ne irin su Buruntu suka rudar da wayan nan suka fita daga cikin tafiya din. Shine yake tuna wasu Balalau. Ka gane ko? Ya ce da safe da kuku aka taru za a yake ni, yanzu ku tashi ku zo ku ce za ku zo ku nema mutane, ce ba na buƙata, in kun sa baki ba ce Allah ya isa. Kai, ya gode wa Allah. La ilaha illallah. Yanzu dan girman Allah, mutumin da ya ce bai neman taimakon Muhammadu Rasulullah, ku kama tawaga ku tafi, wai ku za ku kai masa gudumawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah zai wulaƙanta.
Ko ubanka ne, billahi a ranar ya kamata ku raba gari da shi. Ko ubanka ne ce baya neman taimakon manzo, to ha za fi za ku bai ni wa baina. Me zai, waye zai maka abin da manzon Allah ya yi? Wa za ka sake saurarawa? Kuma duk abin da ba Allah, ma kana lillahi dama. Da yake ba Allah suka dafa ba, kuma babu Allah a ciki, duk abin da ba girmama manzon Allah, Allah bai bukatarsa. Sai gashi nan tarwal aka yi musu a duniya. Ya tura musu aniyarsu, ya ce bai bukatarsu, suka yi aikin baban giwa. Ba lada, ba na gode.
Ko godiya ba.
Dama wajen Allah ba lada. Sannan kuma a wanda kuka yi dan shi ba godiya. Ba tashi 0 over 0 ba.
10-0 ma wannan.
To 10-0. Saboda haka yan uwa, Yadda araba ka da manzon Allah. Duk rinsi, duk tafiya, Allah bai baka mutumin da ya kai manzon Allah. Allah bai maka ni'iman da ya kai manzon Allah. Shasa duk mutumin da zai nemi ya raba ka da manzon Allah, kowa ya shiga dakatar da shi. Shasa muka ce wa Your Excellency, girman kujerarka da dukkanin ladabi, abin da kai ba daidai ba. Muna baka shawara a irin wayan nan abun in ya taso ba ɓangaren ka ba ne, kar ka saba, kar ka saba shi. Dalili zai taba maka mutunci, zai taba maka martaba, kuma a wajen Allah ka faɗi. Sannan mu kuma jama'ar Muhammadawa,
Masoya manzan Allah.
Eh, mu kuma jama'a Annabi Muhammadu, za mu kalle ka da wannan, za mu kalle ka da wannan ido. Ka gane ko? Duk nan da ka zo ka ce a'a, wanda ya ce bai neman taimakon manzon Allah, mu ma ba za mu taimaka masa.
Mu ma ba za mu taimaka
Kuma kai gwamna dole ka zo ka nemi taimakon mu wata rana inda ka ce kana buƙatar wani abu, ai kana neman taimakon mu. To kai da ka je ka taimaka wa wanda baya neman taimakon Muhammadu Rasulullahi, wannan ya san zai dangwala masa har abadan abadan. Eh, ba ku ji wani waƙa da aka sake ba aka sai na Husaini, atarju ummatan katalan Husaini shafa'atu jaddihi yawmal hisabi.
Wane mutum?
La, har abadan.
Abada wallahi ba za
Yace atarju ummatan, ku bari, ku bar shi. Atarju ummatan katalan Husaini, yanzu mutanen da suka kashe Sayyidina Husaini, Malam Yusuf ga tambaya.
Gama.
La ilaha illa kai, mutane suna magana ba.
Fasaha ce.
Fasaha. Yace atarju ummatan katalan Husaini, yanzu jama'an da suka kashe Sayyidina Husaini suna kaunan ceton kakansu.
Kakan Husaini.
Yau mai hisabi, a ranar hisabi, ran da Muhammadu Rasulullah ya zo fito ya zauna a wannan kujerar ta izza ta shafa'a, ku da kuka kashe masa jika za ku zo ku nemi cetonsa? Ko ni na yi sai na kai gulma wajen Muhammadu Rasulullah. To ba mala'ika ba sun kai masa cikin da ya wuce mun yi karatu, suka ce bihi fulani laisa minhu, ni wajen ci wallahi ya su da wayan su suka kashe maka jikan manzon Allah. To saboda haka mu ma za mu tuna maka nan da ka zo kace kana neman taimako, zai ce a wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah ka nemi taimakon sa, ai mu kuma ka faɗi. Akwai dan siyasa da ba a ƙasar nan irin wayan nan ya sa duk siyasarsa ta lalace.
Sosai.
Ba ma kama suna, amma akwai dalilai irin wannan su suka zubda masa Mutunci da siyasarsa har yau har gobe kuma bai samu alkibla ba.
Mutunci. Kuma ba zai samu ba.
Kun fahimci karatu? Saboda haka ana kakasansa abin da ya shafi manzon Allah, ana kakasansa abin da ya shafi gwamnati. Yanzu ni ai vice president ya burge da ya faɗi wata kalmar da ya taba musulmai, take ya fito ya nemi tuba, ya ce na yi kuskure, a yi haƙuri, amma kuma ban yi da niyan hakan ba. Amma tun da ya taba musulmi rai ya ce da Allah ku yafe mu, mun yafe vice president. To kai ma abin da ya kamata kai kenan. Muhammadawa, in wannan abin ya bata muku rai, ban yi da cin mutunci ba, na tuba, in Allah ya yarda na fidda hannuna ba ruwana da shi. To ka haskaka mana zuciya. Eh, ran da ka zo kana neman mu ma za mu ci abin kula masa. Ka bai zancen ko? Don wannan hannun na Muhammadu Rasulullahi. Eh.
Fidaka abi.
Fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi. Wannan hannu ba zai dangwala wa maki annabi ba. Ba zai dangwala wa wanda ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, kai ka je ka taimaka masa, wannan hannu ya je dangwala har abadan. Har abadan. Ila yau kiyamati ba za mu dangwala ba. Amma in ka fita ka nemi yafiyar Muhammadawa,
Masoya manzan Allah.
To ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Za mu yafe, mu masu yafiya ne. Amma in baka fito kai bayani ba, fa satazkuruna ma aqulu lakum. Za mu tunatar da kai ya Allah, da akwai ran da za mu tunatar da kai. Eh, Sayyidina Ali, manzo Allah ya ce masa ka goge sunan Muhammadu ka sa musu Muhammadu Ibnu Abdullahi, ka goge Muhammadu Rasulullahi. Ya ce ya Rasulullahi abu nan, ya ce Rasulullahi ba zan iya goge Muhammadu Rasulullahi ba. Ya Ce Ali, ni ne Muhammadu Rasulullah nake gaya maka, goge Rasulullah ka sa musu Ibnu Abdullah. Ya ce ya Rasulullah, na ji zancen ka. Mai fami sarai sai dai hannu ne ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Ya ce Ali, baka ji bane, ni ne fa manzon Allah din, ni nake gaya maka ka goge ka sa Ibnu Abdullahi. Ya ce wallahi tallahi ya Rasulullahi, wannan hannun ba zai goge Rasulullahi ba. Kaji mazan duniya. Sai manzo Allah ya tabbatar ba yana da jarumai. Sai ya ce nuna mun wajen, ya ce gashi wajen. Sai ya goge nabiyul ummi, sai ya sa ya ce sa musu Ibnu Abdul. Ya ce to wannan kam yanzu na gane, amma ni in goge Rasulullahi? To sai maimaita yanzu, ni in dangwalawa wanda baya son taimakon manzon Allah, ka je ka taimaka masa, ni in dangola? Haihata haihata ni ba to Allah wa sallallahu alaihi Muhammad shi اللهم صل على محمد كهل المرضية، اللهم صل على محمد كان في المهد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Babban malamin addinin Musuluncin nan na garin Yola, limamin masallacin Sheikh Abul Fatahi da ke garin Yola, jihar Adamawa kenan aka saurara, yayin da ya ƙara baje Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya akan maganar su kan bakarsu da suke na cewa ba a neman taimakon manzon Allah, su ba sa son taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce shehin malamin ya fito ya ƙara bayyana gaskiya game da lalle lalle sai ana neman taimakon manzon Allah, asali ma taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama dole ne. Allah ka haɗa mu da taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimake mu, ya cece mu duniya da lahira. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.